Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wasu gagarumin saƙonni kai tsaye ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, inda suka jima suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda fa a halin da ake ciki tabbas tura ta kai bango, inda al'umma da dama sun fusata, inda ake ganin ba iya addu'a kawai ya kamata a yi ba, dole ne sai an sayi makamai, a yi gidauniya, a tara kuɗaɗe, a je a sayi makamai. Masu gina manyan gidaje da motoci su taimaka su rage domin siyan makamai, domin ganin an kare kai, saboda an tabbatar da cewa gwamnati ba za ta iya ba. Duba da irin halin da ake ciki a matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar, za ku ji inda wannan shahararren sarkin yake kira ga ɗaukacin al'umma da su sayi makamai domin kare kawunansu. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu saƙonni da muke ɗauke da su, wanda kuma a halin da ake ciki 'yan bindiga sun fara kai munanan hare-hare zuwa babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Kun ga kenan lamarin ya wuce irin yadda ake tunani, tunda Abuja ma ba ta tsira ba. Sannan haka zalika manya-manyan jami'an tsaron sojoji na Najeriya, ba ma ƙanana irin su kaftan ba, a'a, manya-manya daga janar da su birgediya janar, su ma dai duk ba su tsira daga hararen 'yan bindiga da 'yan fashin daji ba. Shin masu sauraro, to ana ku tunanin su waye za su iya kare ku idan ba Allah ba? Kun ga kenan ya zama dole a siya makamai kamar yadda sarki ya bayyana, da kuma irin yadda arewacin ƙasar Najeriya ke ci gaba da faɗawa katutu, da kuma irin yadda 'yan ta'adda ke ci da 'yan fashin daji ke ci gaba da fitowa kafafen sada zumunta. Kai, babban abin mamaki ma har live suke hawa kafafen sada zumunta, amma kuma ba iya tracking ɗinsu, ballantana a kamo su. Amma idan wani gama gari ne, civilian, ya kafa kyamara, ya kafa hoton wani ɗan siyasa ya yi zage-zage, tuni za ka ji an je an kamo shi. Amma ga 'yan fashin daji suna fitowa kafafen sada zumunta, suna bidiyoyi, suna wallafawa, suna yin live, amma an gaza musu komai. Shin anya kuwa da gaske ake yi domin a ga an kawo matsalar tsaro? Shin anya kuwa an damu da rayukan al'ummar arewacin Najeriya? Kawai fa da iya siyasa suka damu. Yanzu ga lokacin siyasa ya zo, sun fara shiga cikin ƙauyuka suna yi wa al'umma ƙarerraki da suka saba. Su kuma 'yan arewa har yanzu sun gaza wayewa, sun gaza gane ina aka dosa. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni game da 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku, amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.
A halin da ake ciki fa, masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, wato wannan yana nuna alamu ne akan cewa tabbas fa tura ta kai bango, irin yadda arewacin Najeriya ke cikin tashin hankali, wanda kusan kullum arewacin Najeriya ƙara faɗawa cikin wani sabon yanayi yake yi, wanda kusan kullum 'yan bindiga da 'yan fashin daji suna ci gaba ne da ƙara fito da wasu sabbin salo, su sace al'umma, su yi fyaɗe da mata, a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, su kashe mutane kuma sannan su ƙi su kashe mutane su karɓi maƙudan kuɗaɗe, kuma sannan su ƙi sako mutanen da suka yi awon gaba da su, wasu lokutan ma su kashe. Yanzu ku duba irin bidiyon da yake yawo, irin na ciyaman na APC da shi da abokinsa da suka shiga hannun 'yan bindiga. Ku duba irin walakantar da su da 'yan bindigan suke yi. Sannan halin da ake ciki, 'yan fashin daji kama da daga kudancin Najeriya har arewacin Najeriya, yanzu fa ko ta ina ba tsira ba, kusan ko ina mahara ci gaba da ɗauki ba daɗi suke yi, wanda tura ta fara kaiwa bango, tun da kuka ga har sarki da kansa ya fito yana kira ga ɗaukacin al'umma akan cewa a yi gidauniya a siya makamai domin kare kai. To amma masu sauraro, shin kuna goyon bayan kalaman da sarki ya yi akan cewa a siya makamai domin kare kai, ko kuma a'a, kuna ganin cewa siyan makamai ba fa shi ba ne mafita? To amma kuma kafin ku yanke shawara, ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Za mu so da ku yi tunani, domin arewacin Najeriya an ɗiba sama da shekaru 10 ana fama da matsalan 'yan fashin daji, wanda kuma har kawo yanzu an gaza kawo ƙarshen su, wanda kuma kusan kullum ƙara ƙarfi suke yi, wanda ta kai ta kawo suna kashe mutane ne a arewacin Najeriya yadda kasan dabbobi. Haka 'yan fashin daji suke kashe mutane babu gaira babu dalili, domin su karan kansu da suke kashe mutanen ba su da wasu ƙwararan dalilai da za su iya bayyana kan cewa waɗannan su ne dalilan da ya sa muke kashe mutane ko kuma saɓanin haka. Shi yasa dai masu sauraro muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin siyan makamai da kuma ci gaba da addu'o'i, kuna ganin shine abin da zai kawo mafita? Domin fa an jima ana ta addu'o'i, sannan 'yan arewa sun gaza gane me ke damun su. Yanzu ga lokacin siyasa ya zo, 'yan siyasa sun fara shiga lungu da saƙo suna ci gaba da kamfen domin kawai su biya kansu bukatu. Amma lokacin da ake kashe ku, ba wani ɗan siyasan da ke kawo muku ziyara, sai dai tsiraru daga cikinsu. Yanzu a halin da ake ciki, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari wani sashi na birnin tarayyar Abuja, inda suka kashe wani jami'in ɗan banga tare kuma da yin awon gaba da wasu mutane. Inda a halin da ake ciki dai an wayi gari da labarin wasu 'yan bindiga da suka kai wani mummunan farmaki wani sashi na birnin tarayyar Abuja. Rahotanni sun tabbatar da cewa maharan da ke ɗauke da makamai sun sace mutane tare da kashe wani ɗan banga da ke tsaron jama'a a wannan yankin, wanda yake yunkurin ganin ya ba al'umma gudumawa, amma tuni kuma 'yan bindigan suka sheƙe shi har zuwa barzahu. Gidan jaridar Punch, kamar yadda ta wallafa, Gido 24 TV suke karantowa, ta wallafa cewa maharan sun sace mutane huɗu tare da kashe wani ɗan sa kai a wani hari da suka kai yankin Byazhin da ke Kubwa a ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja da ke Najeriya. Wani mazaunin yankin da ya bayyana sunansa da Aliyu ya ce harin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Alhamis, yana mai cewa maharan suna ɗauke da manyan makamai. Gidan jaridar Daily Post ta rawaito cewa harin ya faru ne da sanyin safiyar Alhamis. 'Yan bindigan sun kai kusan su 28 da suka kai hari kan al'ummar a yankin. Ina ganin watakila sun yi sansani a yankin kafin su kai harin. An yi awon gaba da mazauna yankin huɗu zuwa cikin daji, yayin da aka harbe wani ɗan sa kai da ke tsaron yankin kuma ya mutu sakamakon harbin bindigar. Wata majiyar tsaro ta tabbatar da faruwar lamarin, ta ce an riga an yi jana'izar ɗan sa kan da aka kashe. Ta kuma bayyana cewa jami'an tsaro sun fara aikin nema Da ceto domin gano waɗanda aka sace. To masu sauraro fa, wannan ba shine farkon hare-hare da aka fara kaiwa a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja ba, domin an ɗan jima ana ɗauki ba daɗi da kuma kai munanan hare-hare a yankin ƙasar ta Abuja. To kun ga Abuja ma bata tsira ba. Sannan manya-manyan jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya, kama daga sojoji da 'yan sanda, su ma fa ba su tsira ba daga hannun 'yan fashin daji. Shin masu sauraro, a naku tunanin yaushe arewacin Najeriya za ta gyaru? Shin laifin gurɓatattun shugabanni ne, ko kuma a'a laifin talakawan ne da ƙwaƙwalwarsu ta toshe har yanzu ya gaza gane me ke damun su, ko kuma mu ce laifin talakawa ne da suke da son zuciya, waɗanda ba sa kishin 'yan uwansu, kawai su burinsu ya za a yi su ga an cika musu aljihu, babu ruwansu da irin abubuwan da ke wakana da kuma irin mutane da ake ci gaba da kashewa? Domin tabbas wannan al'amari abin kusan kullum ci gaba yake yi, inda 'yan ta'addan ke ci gaba da ƙara kai munanan har-hare, wanda fa a halin da ake ciki fa tsohon shugaban APC, inda aka masa bidiyo kamar yadda muka kawo muku bidiyon, dawo ga irin yadda suke neman ɗauki da irin munanan halin da suke ciki, inda ake ci gaba da muhawara kan kama wasu dattawa biyu 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da suka yi a jihar Kebbi. Bidiyon ya bayyana ne a daidai lokacin da ake korafi kan sace ɗalibai a jihohin Oyo, Borno, Zamfara da sauransu, lamarin da ya kai ga zanga-zanga, wanda kuma duk zanga-zangan da ake gwamnati bata cika mai da hankali a kai ba domin ta ga ta kare rayukan al'umma, inda abubuwa ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Ɗan Katsina da ke sharhi kan lamuran tsaro ya wallafa bidiyon mutane suna kiran wasu jama'a su ceto su, inda kamar yadda muka wallafo muku bidiyoyin, inda wannan bidiyon ya nuna tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Koko Besse a jihar Kebbi tare da wani abokin yayin da 'yan bindiga ke wulaƙanta su a dajin Birnin Gwari. Har sunan dajin fa an sani, a dajin Birnin Gwari, amma kuma ba za a iya zuwa a je a ceto su ba. An san inda suke. Kuma sannan jihar Kaduna nan ba wai tana wani ɓangare ba ne na kusa da gaba ko kuma iyaka na ƙasar ta Najeriya, a'a, tana ma nan cikin al'ummar arewacin Najeriya a Birnin Gwari, yankin jihar Kaduna. Baya ga irin munanan mu'amalar da aka yi wa waɗannan mutanen, bidiyon ya sake tayar da hankali kan yadda ƙungiyoyin 'yan fashin daji ke ci gaba da gudanar da ayyukansu a sassan arewacin Najeriya. Me ke ba waɗannan masu aikata laifuka ƙwarin gwiwar ba wai kawai yin irin waɗannan abubuwa ba, har masu ɗauki bidiyon waɗanda suka kama sannan su sake shi ba tare da wata alamar tsoron hukumomin tsaro za su gano su ba? Shine babban abubuwan da ke ci gaba da ƙara cewa al'umma tuwa ƙwarya, shine wai 'yan fashin daji su dinga yin bidiyo kuma suna wallafawa a duniya ba tare da tsoron cewa jami'an tsaro za su iya kamo su ba. Kun ga kenan tabbas da goyon bayan wasu 'yan bindiga suke ci gaba da gudanar da wannan mummunan ta'asar, tunda duk wani mutum ya san cewa tabbas a iya bidiyo ma ana iya gano location da aka ɗauki wannan bidiyo domin a kai ɗauki. Amma ina ba yin wani yunƙuri domin kai ɗauki in an sace mutane, idan ba biya kuɗin fansa ba sai dai a kashe su a banza, ko kuma sai lokacin da maharan suka ga dama su sako su. Shin kuna ganin yaushe Najeriya za ta gyaru? Yaushe arewacin Najeriya za ta daina tsintar kanta a cikin wannan mawuyacin hali da take ciki? Yaushe shugabanni za su hankalta? Yaushe shugabanni za su gyara? Ko don kawai babu 'ya'yansu a cikin waɗanda ake kamawa ne? Ko kuma a'a don ba su abin yake shafa ba ne? Ko kuma a'a don suna can suna ci gaba da gudanar da rayuwarsu ne? Ko kuma a'a labaran abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya ne ba san da shi ba? Oho. Mun san cewa tabbas shugabannin Najeriya suna sane da irin halin kunci da irin tashin hankali da arewacin Najeriya ke ciki da kuma ƙasar ta Najeriya. To amma me yasa suka gaza shawo kan matsalar? Shin menene amfanin wakilan da kuke zaɓa domin su je su wakilce ku? Tambayan ku muke, menene amfanin wakilan da kuke zaɓa domin su je su wakilce ku? Ana kashe ku. Menene amfanin su? Shin za ku ƙara zaɓen su ne ko kuma a'a za ku sauya sabon salo ne?